Ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace.
Zan je gidansu dan malafar ubanki. Wannan yaron matsiyaci ki za ni gidansa Abba. In je na same shi na masa tijara, na mai akuya, na masa rashin mutunci, na gani kashe ni a gaban uwarsa. Idan ubansa ma yana nan ya ji, ya tabbatar ni ba kan wallasa ba ne. Yanzu Abba shi zai tari kanwarki, ba ma ita ya tara ba, saurayinta, ya ce wai kar ya aure ta saboda ni mahaifiyarta ban ba ta tarbiyya ba, ban da da'a, ban san ya kamata ba, ba irin tarbiyya ba ne kuma yake bibiyar ki. Ai abin da ya ci doma baya barin aure. Kamar da ba da tarbiyya kenan, ke ma ba ki da tarbiyyar. Kuma idan ni marar mutunci ce, kamar da na haife ta, ke ma ni na haife ki. Amma yi min wannan rashin mutuncin, wallahi sai na ji na ci mai mutunci a gidan ubansa. Babu abin da zan ji. Me?
Dan Allah, dan Annabi Umma, kar ki je, dan Allah.
Ba wannan simi simi da kai ke kina kwanta jikina, babu abin da zai hana ni sai na ji na ci mai mutunci.
Umma, tsaya ki ji. Wallahi wallahi ni da kaina zan mai magana, kuma wallahi na san zai fahimce ni, kuma kina ji, wallahi wallahi na san ba laifin shi ba.
Kin ga idan zan yi abu, kin ga idan zan yi al'amari na na rashin mutunci, na rashin sanin ya kamata, kina samun baki, sai na ci miki mutunci, sai na kusan ɓare miki kanki, na raba miki kai biyu. Idan zan yi al'amari na aka taɓa ni, zan je in fanshe ko da rashin mutunci, to babu ruwanki, ki zuba min ido, yawwa, ki zuba min ido, babu ruwanki, ba na so.
Umma, amma kin san dai gidan sarakananki ne ko?
Da ke da surukan nawa da shi abban na haɗa na ce malfar ubanku gaba ɗayan ku. Sake ni, za ki sake ni ko kuwa?
Dan Allah Umma, Umma, kar ki je.
Kana mutunci kawai sai na je na ci mutuncin sa, ci mutuncin babansa, har na babansa ma.
Wani irin abu ne haka a rayuwa? Ba dan girman Allah, kaman ba ke kika haife ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne haka? Idan kin je Umma, me zaki gaya musu? Gidan surukanki ne fa, me zaki gaya musu? Na hana ki zuwa kin ƙi yadda. Ya Allah, Allah ga mahaifiyata Allah. Dan cikakken ikonka ya Allah, dan daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙe ka, Allah ka sassaita mata halinta, Allah ka gyara mata zuciyarta da ɗabi'unta ya Allah. Allah Ubangiji ka dawo da ita kan hanyar gaskiya.
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace, wasu goma.
Daga ka ba mutum shawara kawai sai ya zama laifi. Ni fa shawara na bashi saboda mene? Kada ya je ya auri bom ya kawo gidansu, kullum tashi. Kin san fa ya kin fa san ta fa. Kin san ta ba ta da.
Haba yaya, me yasa kake haka? Me yasa kai baka iya bakinka ne? Ko ina ka zo nan sai ka dinga faɗe? Ka san ko abin da ya faru a gidan su Ummi? Ka san rashin mutuncin da mamanta ta mata? Haba, bai kamata ba. Kai sai ka dinga ɗaukan kamar idan ka ba mutum shawara kamar daidai ne.
Don Allah dakata, dakata. Har ga Allah ni wallahi wallahi abin da kai mun ya bata min rai. Haba dan girma Allah, haba haba. Ya kake so in yi da rayuwata ne? Ka fa san fa irin zaman da nake a cikin gidanmu. Mama ka san zaman da nake da ita. Me ya haɗin ka da wanda zai auri kanwata? Za ka je ka kama surutu ka ce mai kaza, ka ce mai kaza, ba ta da tarbiyya, to ni ma ban da tarbiyya kenan.
Amma dai ke kin san ke da ita halin ku ba ɗaya ba ne. Ke mutumiyar kirki ce, shi kuma abokina ne. In ya aure ta, ke ma kin san cewa dai ba za su zauna lafiya ba. Dan na bashi shawara kawai ya kiyaye shi kenan. Shi ma an ban da rashin mutunci, waye ce ya je ya gaya mata? Ni fa ban gaya mishi dan ya je ya gaya mata cewa ni na faɗi ba.
Kamar ya ni da ita da akwai bambanci.
Baka san irin zaman da nake a gidanmu ba ne ba? Yanzu ka je ka lalata auren kenan ko? To sai ka kawo wanda zai aure ta.
Haba ƙawata, ki haƙuri. Yanzu ma faɗan da nake masa kenan, insha Allahu rabbi zai gyara.
Haƙurin me zan yi? Haƙurin me zan yi? Ke biki san irin rayuwar da nake a gidanmu ba ne ba? To da ban sha ce maka ka rinka kama bakinka ba? Ai ba akan wannan kaɗai ba ne ba abin yake faruwa. Mata nan suka zo wucewa sai ka yi da su. Kowa inna lillahi, irin wanda zan aura kenan ni kuma.
Insha Allahu rabbi zai gyara. Daman ma so nake ka je gidanku, tunda kin zo shikenan.
Yanzu ka san me za a yi? Sai ka koma abin da ka je ka ɓata. Ka yi ƙoƙari ka koma ka je ka gyara saboda in zauna lafiya a gidanmu.
Kar ki damu, insha Allah.
Zan je, ba dai sase ba ne, zan je in same shi. Zan je in same shi, zan je in same shi. Ai ni ba ni shawara na bashi. Kuma addini ma ya yarda ka ba mutum shawara. Amma tunda kun ce ba daidai ba ne, yanzu shikenan.
Kuma insha Allahu zai gyara.
Shikenan, ni dama abin da na zo shi kenan saboda ya san tashin hankalin fa da nake ciki a
Zan ma zo gida.
Ya fi dai gaskiya.
Zan zo anjima, zan zo anjima, amma kar ki bari fa Umma ta
Kaddara ta ta gaza cin manufina, ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Daman gidanka za ni, kuma tokaciya za ni, ƙara zan kai ƙarar ɗanka. Ɗanka ya yi min rashin mutunci.
Kaddara wata zarce.
Saboda in na kai ƙara ɗanka ne ba shi da mutunci. ‘Yar wajena, ƙaramar ‘yar wajena, mijin da zai aure ta. Shi ya je ya samu ya gaya masa cewa kar ya auri yarinyar, ba ta da ɗa'a, ba ta da tarbiyya, ba ta da mutunci. Ni uwarta ma ban da ɗa'a, ban san ya kamata ba. Kuma ɗan wajen ka ba yana neman yarta zai aura. To shi ne zai muku rashin mutunci da maka akuya, ka gane ni ba ni da mutunci, ba a taɓa ni wallahi, zauna lafiya. Tunda ka yi ka ja ɗanka kunne. A kan me?
To ko yaron nan ai duk yadda zan yi in ma faɗa kan ya kiyaye mutuncin gidanku ina yi masa iya ƙoƙari.
Ka ji ka ja ɗanka kunne, ka ji ka gaya masa ko? To shi sa zo maka rashin mutunci daidai gwargwado, idan za ka ja masa kunne ka ja masa kunne, idan ka ji kuwa zan maka walakanci wallahi.
To amma fa ki sani ni fa abokin mijinki ne.
A to sirikarka ce ni, siriki na ne kai ko ni ce sirikarka.
Ya kamata duk abin da za a yi a dinga dubayya.
Wasu
Ƙaramar ƴata ya samu mijin da zai aure ta, yake gaya masa cewar kar ya aure ta, yarinyar nan mara ɗa'a ce.
Ɗan kuka mai ja uwarsa jifa. Ina ganin iya tarbiyya da iya bayanin da zama da ja masa kunne ina yi masa daidai gwargwado.
To bai ji ba, bai ji ba wallahi, zuwa gidan ka zan gida amma in fece ka, in fece babarsa.
Iko Allah ma a yi haƙuri zan ja masa.
Idan kun haƙura kun daina taɓa ni ba, kun daina walakanta ni kenan. Kuna walakanta min ƴaƴa.
To iko Allah ma a yi haƙuri.
Alkur'ani a gama ja masa kunne, da nan ɗin ma zan yi, na fasa, yanzu nan zan yi saboda ba zan haɗa hanya da irin ku ba marasa mutunci wallahi. Ga hanyar da zan bi, a dai gyara, a gyara wallahi, gaya masa a kiyaya wallahi. Mai da farfara ga gashin rago maka rashin mutunci alkur'ani.
Dan kuka shi ke ja uwarsa jifa. Yaron nan iya faɗa iya bayanin da zan ne masa amma ba gani. Sai ya ja abin da za a zo a ce.
Ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaici. Kaddara ce ta wani sai ya yi dace. Wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo rabbi ya ma ba a ƙwace.
Abin da ya sa na tara shi ne kan maganar
Wasu goma hanci ya za ka
Ina miki iyaka da maganar a gidan da saboda uwan nan ba ta da kirki.
Kaddara ba ɗan musulmi.
Gaskiya Abba, Ikilima fa ba ta da matsala. Ikilima mutumiyar kirki ce. Kuma wallahi gidansu ne suke da matsala. Ni ban ga wani laifin yarinyar nan ba.
To, ai dama ni ma ban ce miki ko kuma ban ce muku Ikilima ba mutuniyar kirki ba ce. Uwarta da ita ce ba ta da kirki. In dai za ka haɗa wani abu da ita, to fa dole sai ka samu matsala a tare da ita. Saboda haka abin da nake so da ku, tun da ba ta son sabgar nan, a rabu da ita, a rabu da maganar 'ya'yanta. Shi ne. Musamman kuma kai da ta tako takanas ta Kano ta zo ta kawo min ƙararka. Saboda haka ka fita daga harkar ɗarta.
To Abba, me aka yi mata?
Me aka yi mata? Kuma kai Abba, ai ka san halin, kai ka san halinta, za ta iya yin abin da ma ya fi haka. Ka gani? To ya kamata a ce ka yi haƙuri. Ni Ikilima ba ni da wata matsala da ita, tana so na, ina son ta. Ƙaddara ta ce ita, ni ma ƙaddara ta ce.
To haka ne, ai ba na ce muku duk ba kun fahimce ni. Gaba ɗaya ni fa ban ce muku Ikilima ba ta da kirki. Amma mahaifiyarta Delu, duk abin da za ka haɗa wani al'amari da ita sai ta baka matsala. Shi kansa uban na mijin nata, baban sun Ikilima, haƙuri yake da ita, ko kun sani. Amma ya kamata duk abin da za a duba, ban ce muku da ita Ikilima tana da matsala ba.
To yanzu Abba, tun da dai ka tabbatar da abban Ikiliman ma haƙuri yake yi da ummansu. To kawai ni ka banni da ita. In na auro ƴar na dawo na kawo ta gidanmu, ai shikenan, sai kaga ba za ta zo ba. Ka gani ai matsala ta ƙare kawai. Abba, kawai ni dai tunda dai Allah ya sa ku kuka haɗa abun nan kuma ta amince, ni ma na amince, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk me ko me za ta yi maka Abba, ko me za ta yi maka Abba, ka yi haƙuri. In na yi auren ai an gama ai.
Kana ganin haka shine abin da zai yi daidai? Ne ni matsala ta uwarta.
To kawai ka toshe kunnenka, ni ban ni da ita.
To shi kenan, Allah ya albarka, Allah ya muku albarka. Ku tashi ku je.
Kaddara ta ta gaza cin manufina, ɗauki ɗora.